Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Godiya tabbata ga Allah masanin ɓoye da bayyane, mai girma maɗaukaki, mai halitta wanda yake ƙago hadari masu nauyi, mai iko mabuwayi mai tsananin hila. Tsira da amincin Allah su tabbata ga masoyinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama safe da yamma, da sahabbansa da iyalansa mafiya alkhairin abokanai da iyalai. Ba haka ya ku bayan Allah, mu ji tsoron Allah mu bauta masa, mu ji tsoron Allah mu yi imani da shi yadda sahabbai suka yi imani da shi. Ba kowane irin imani ba ne idan kai za ka samu aljanna. Duk zafin kanka sai ya zanto irin na sahabi. Kar ka ɗebo da zafi a inda sahabi bai ɗebo da zafi ba. Saboda haka duk yadda mutum yake da addini ya auna da na sahabbai, domin su ne waɗanda Allah ya buga mana stamp akan imaninsu. Yace walau annahum, da dai mutanen baya, amanu bi misli ma amantum bihi, za su yi imani irin imanin da ku sahabbai kuka yi, to gari da sun shi. Dole sallarka irin na sahabbai, azuminka irin na sahabbai, duk abin da kake yi sahabbai sun yi, to a nan za ka gwada imaninka. Sahabbai su ne mafiya alkhairin wannan al'ummar bayan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A wannan al'ummar daga annabi sai sahabbai, daga annabi sai sahabbai a daraja. Babu wani malami na addini ko wani wali ko wani babba da yake da matsayin da yake sahabbai. In ka tara annabawan duniya gaba ɗaya, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine fiyayye, sai sauran annabawa. Sannan ko in ka ɗauki annabawan da Allah ya turo sama da 1000 ɗin nan, kowanne ka ɗebo ɗalibansa, sahabbansa, abokanansa, in ka haɗa su gaba ɗaya, to sahabban annabi sun fi su. Saboda haka wayannan ba ƙananan mutane ba ne. Yadda annabi shine fiyayyen annabawa Muhammad sallallahu alaihi wasallama, haka sahabbansa su ne fiyayyun sahabbai. Sayyidina Abubakar kana iya cewa banda annabawan Allah, ka ce duk mabiyan annabawa a duniya kaf babu wanda ya kai sayyidina Abubakar. Ko da mutane nawa ne, tiriliyan nawa ne duniya zai baka, to sai na Abubakar shi ya fi su. Tunda dai yana da stamp na annabi, sai na Abubakar ya fi mu'minun min ali fir'auna. Dan akwai lokacin da aka yi mitin za a kashe Annabi Musa, sai wani cikin ɗaliban Annabi Musa ya zo ya ce za ku kashe mutum ne dan ya ce Ubangiji na Allah, amma shi sai ya nuna shi ba musulmi ba ne, amma shi musulmi ne. Shi ko annabi akwai lokacin da aka shaƙe shi za a kashe shi, sai na Abubakar ya zo ya ƙwace shi, ya ce za ku kashe mutum da ya ce Ubangiji na Allah, to ni ma Abubakar ina kan addininsa. Sai sa aka ce sai na Abubakar ya fi mu'minun min ali fir'auna. To mu'minun min ali fir'auna katama imanuhu, katama imanuhu, wa Abubakar lam yaktum imana. Abin da yake nuna sabon annabi su ne fiyayyu bayan wannan annabin a wannan al'ummar, don da Allah yake faɗan manzancin annabi kawai sai ya buge da faɗan siffar sahabbansa. Yana cewa Muhammadun Rasulullah, ya yi faɗi manzancin annabi sai siffar sahabbai, wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud. Da Allah ce siffofin sahabbai fa ba ne tsaya ba, ba ana aka fara ba. Duk wanda wai tun kafin a haife shi ana faɗan tarihin za a yi wane mai kima kaza, ai wannan ba garin ba ne. Sai Allah ce zalika masaluhum fit tawrat, tun zamani da ake saukar da at-taura, tun kafin annabi ya zo da sama da shekara 1000, Allah ya faɗa akwai gagarumin annabin da zai zo. Sannan kuma yana da zaratan sahabbai waɗanda abun kwatance ne tun zamanin Annabi Musa. Yana yi wa ɗalibansa wa'azi su kwaikwayi sahabban annabi tun ba su zo ba. Zalika masaluhum fit tawrati. Sannan ya sake cewa masaluhum fil injil. Saboda haka sahabbai ba ƙananan mutane. Tun da tun kafin a yi su, yadda tun kafin zuwa annabi Annabi Isa yana cewa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Ina muku albishir da annabin da zai zo bayana sunansa Ahmad. To tun a wancan lokacin da ake albishirin zuwansa, ana albishirin zuwan sahabbansa. Saboda haka sahabban annabi ba ƙananan mutane ba. Don haka wajibinmu ne mu yaye, mu seta madubinmu da rayuwar sahabban annabi, mu binciki tarihinsu, mu kwaikwaye su. Annabi ya faɗa a wata hadisi, dama a ƙa'ida idan Allah ya sake hallakar da duniya, duk lokacin da kaga dare ne, ba hadari ba, ba hazo ba, ba komai ba, amma ba a ganin tauraro ko ɗaya, to wannan bala'i zai sauko a daren nan. Shi yasa annabi ya ce taurari aminci ne, security ne wa sama. Duk ran da kaga dare ba hadari ba komai, ga ba tauraro a sama, to bala'i zai zo. Sai manzo Allah yake cewa to sahabbai na su ma aminci ne wa al'umma ta. Duk ran da aka ce sahabbai sun kare, to bala'i zai zo wa al'umma. Kaga yanzu bala'irai kala kala. To abin da ya takaita bala'in ma, akwai hadisan da kullum ana an amirul mu'minin Abi Hafs Umar bin Khattab, an Aisha radiyallahu anha, an Jabir bin Abdullah, an Abi Huraira. To abin da ya sa ma yanzu ana wa'azi ana kiran sahabbai din inda aka samu sauƙi. Amma duk ran da aka ci hadisi ya bata, to shikenan bala'i ya zo na gagarumi kuwa. Wani hadisi Imam Muslim ne ya rawaito. Shi yasa muka ɗauki taken hudubar mu na yau shine wasu shafuffuka masu haske a rayuwar Sayyidina Umar. Wasu shafuffuka masu haske a rayuwar Sayyidina Umar. Na kasa ta gida uku. Na farko, wane ne Umar a taƙaice? Na biyu, shafuka shida cikin rayuwarsa da muka ɗan tsakuro. Sai na uku, rufewa. Gabar farko, waye Umar? Umar shine Umar ɗan Khattab. Kakansa shine Nufail, baban kakansa shine Abdul Uzza. Yana daga ɗaya daga mutane guda 10 da aka ba su tikitin su na shiga aljanna tun suna duniya. Yana cikin mutum 10 da annabi ya kira sunayensu aka ce su ɗan aljanna ne. Allah da kansa, yadda ka san in an zo aikin haji, hukuma tana iya ba da kujeran haji ga wasu, a za a nemi kwamishinoni, za a nemi ministoci, ana ta fadanci, ana ta turawa. Shi Allah da kansa, ba wai ma annabi ne ba, Allah ne da kansa ya tsara list 10 da wayanda ya ba su aljanna. In sun so ma su yi abin da suka ga dama, su yan aljanna ne. To sai na Umar shine na biyu a cikin su. Shi yasa a wannan al'ummar idan annabi ya taka kafa ya shiga aljanna, to sai na Abubakar, sai Umar. Abdullahi dan Abbas ya ce sai na Umar shine farko wanda aka yi wa lakabi da Amirul Mu'minina. Domin tarihul khulafa na Imam Suyuti. Sai na Umar, sorry, sai na Umar kai a maganar Ibn Abbas shine farkon wanda ya bayyana musulunci. Domin tun da aka shiga musulunci kowa yana musuluncinsa a ɓoye. Ranar da Umar ya musulunta ya bayyana wa duniyar Makka ya musulunta, ko kowa ya bayyana kanshi. Sannan an samu hadisi daga Abdullahi dan Umar. Wata rana annabi yana tafiya ya ga mutane biyu a kwance suna ta shakan barci. Ɗayan Abu Jahal, ɗayan kuma sai na Umar. Lokacin ba su musulunta, sai na Umar bai musulunta ba. To kan Makka in kana neman jan gwarzo wanda baya tsoro dama a lokacin mutum biyu ne, Abu Jahal da kuma sai na Umar. Ba sawai na da ake toyawa ba, annabi ya tsaya a kansu. Ya ce, ya Allah, ka karfafi musulunci da musuluntar ɗaya daga wa'annan guda biyu, amma wanda ka fi so a cikinsu. Cikin ikon Allah sai na Umar da ya zo ya musulunta. To tun da ya musulunta an daina musulunci a ɓoye. Shi yasa ranar da za a kaura daga Makka zuwa Madina a ɓoye aka yi ta gudun hijira har annabi a ɓoye. Amma sai na Umar sai da ya bi gidan su Abu Jahl manya manyan da ake tsoro ya taki ƙofar su. Yace zan kaura daga Makka zuwa Madina, ba dai ina tsoron ku ba, don makaranta na ne, annabi na ya koma Madina, zan bi shi. Wanda yake son ƴaƴansa su zan marayu, matansa su yi ta kaba, ya biyo ni ya hana ni. Wannan shine sai na Umar.
Don gwarzo ne kaf al'ummar annabi, kaf al'ummar annabi. In ka ɗauki sahabbai, in ka cire wannan babu gwarzo kamar Umar. Wannan alal itlaq. Annabi ya ce da Allah zai turo annabi bayana, Umar za a baiwa. Da akwai ilimi, akwai jarunta. Dan da annabi ya je karɓan sallah, ya ga wasu fararen gidaje aljanna daban kyawun su, ya ce gidan wa? Ya kace gidan Umar kenan. Dan ga sarauta sai na Umar, ga jarunta, ga kwarjini, kuma ga neman ilimi. Wanda shi ne sai na Umar dan Khattab. Cewa annabi da yayi da akwai annabi bayana Umar ne. Wani hadisi ya zo cikin Sahihu Sunan Tirmidhi, hadisi na 2909, domin Silsilatu Sahiha hadisi na 327. Nukta na biyu, shafuka shida masu haske cikin rayuwar Sayyidina Umar. Na farko, Talha dan Ubaidillahi ya fita a wata dare yana tafiya. Talha yana cikin mubashiri na bin sai ga Sayyidina Umar ya shiga wani gida, ya fita cikin dare. Sai Talha ya dawo da safe. Yana shiga gidan, yana so ya ga me Umar yake shiga ya gidan. Sai ga wata tsohuwa makauniya a zaune, ba ta ma iya tashi don tsufa. Sai ya ce da ita, wannan bawan Allah nan da yake ya shigo da daddare jiya, me yayi a gidan nan? Sai matar ta ce yau ya kai shekaru, ya kai watanni kaza, kullum ɗin nan sai ya zo gidana war haka. Akwai ɗan ƙwarya da na aje, ina bawali, ina bayan gida a ciki. In ya zo sai ya ɗeba ya je ya zuba, sannan ya wanke, sannan kuma ya ajiye min abinci da komai da zan buƙata, ya ɗan yi min hira, ya ɗan ɗebe min kewa, sai ya tafi. Talha ya ce take na zargi kaina, na ce kai tona ni Talha, wai har yanzu bin diddigin Umar nake yi in ga sirrinsa. Dubi Albidaya, yanzu Umar yana Amiral Mu'minin yake wannan aiki. Ya ce Amirul Mu'minin ba a ma kwatanta da shugaban kasa, ya fi ma shugaban kasa. Amma dubi yadda yake hidima ko wayanda suka tagayyara ko baya so ma a sani. Na biyu, an samu daga Sa'ad dan Abi Waqas cewa sai na Umar ibn Khattab, ka san shi zamanin sa gwamnatin sa ba ƙaramin gwamnati ba ne. Allah jaran Baba Buhari, amma duk yadda zai ba zai ma kai farta na Umar ba. Eh, amma sai dai an kwatanta da yanzu yana kwatantawa. Sai na Umar shi a zamanin sa kowa yana da albashi. Yawwa, babu wanda ba shi da albashi. Sannan komai na rayuwa za a baka, hatta turaren fesawa bai yarda ka saya a kasuwa ba. To an yi odan turare daga Bahrain wanda za a raba talakawa. Sai na Umar ya ce kai, da zan samu wacce samu lokacin wayanda suka kware wajen auna turare mata ne, da zan samu matar da ta kware da auna turare, da ina so, don ina so auna turaren nan kar na kowa ya fi na kowa yawa. Sai matar Umar Atika ta ce mai gida, ai ni kwararriya ce, ai kam garin nan babu wacce ta kai ni kwarewa wajen auna turare, a bani in auna. Sai ta a'a, ba zai yi ba. Sai ta ce me yasa? Sai ya ce kar ki zo kina aunawa, in ya dan taba idon ki, in ya dan taba hannunki, sai ki shafe shi tsakanin tafin hannunki, ki shafa kumatun, ki shafa kumatun, ki shafa wuyarki, in matso in ji kanshi, to Allah zai kama ni na yi sata a dukiyar talakawa. Wai kanshin nan da ya ji, don haka sai bai bata. Kaga wai ba ƙananan mutane ba, wai na ba ƙananan mutane ba. Na uku, Mu'aikif yana shine mai storekeeper, mai gadin baitul mali. Rannan irin dukiyar baitul mali komai ya kare, sai ya share baitul mali, sai ga dirhami ɗaya, wanda kamar shine mafi kankantar kuɗi a lokacin, kamar kwandala. Da ya ga dirhami ɗaya sai bai wa ɗansa yana Umar, yaro ƙarami, sai ba shi kyauta. Yaron sai ya shiga gida ya nuna sai na Umar, baba, Mu'aikib ya bani kyautan dirhami, ya ɗauka a sharan baitul mali. Sai na Umar ya tura ɗan aiki aka kira Mu'aikib. Mu'aikib yana zuwa, wannan dirhami yana hannun sai na Umar. Sai na Umar ya ce ya kai Mu'aikib, Na ɓata maka rai ne? Me nai maka? Me ya haɗa ni da kai? Sai Mu'aikib ya fara karkarwa, ya amiral mu'minin, me ya faru? Sai ya ce ka ɗauki dirhami a shara ka bai wa ɗana. Shin kana son al'ummar annabi su ci kwalana a ranar kiyama cewa ɗana ya kashe dirhami ɗaya na baitul mali? To in kana so mu shirya da kai, karɓa ka mai da ita baitul mali. Haka mai dubi siratu Umar Ibn al-Khattab na Imam al-Baltaji daga shafi na 60 zuwa 61, haka ya mai. Kaga yanzu wani yau in ya samu matsayi, ai duniya ya samu a gidansu, da shi da iyalansa da surukanninsa da danginsa da wanda dangan gidansu ɗaya duka an samu jugub kafin a je kiyama kuma a sha jikka. Na huɗu, Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara masa yarda. Shi Abdullahi dan Sayyidina Umar ne. Abdullahi ya sayi raƙumi, ya sayi raƙuma haka. Da ya sayi raƙuma, dama a gwamnatin Sayyidina Umar akwai dajin da aka bayar, aka ce kilomita kaza an yanke. Duk wanda zai kiwo ya je kiwo a wurin, don cikin wurin duka ba gona. An hana ko noma a wurin. Don me? Don wannan wurin an bar wa dabbobi. Shikenan sai kowane talaka sai dabarsa ya kai wurin kiwo. Sai Abdullahi dan Sayyidina Umar ya sayi raƙuman sai ya kai wurin. Ranar Sayyidina Umar ya zo tike inda ake sayar da dabbobi, sai ga wasu raƙuma kosassu sun fi kowane raƙuma mai a kasuwar. Sai ce ina mai wannan raƙuman? Sai aka ce ɗanka ne Abdullahi. Sai ce tur, ina Abdullahi? Aka ji aka kira Abdullahi. Sai na Umar ya ce yaya ragunanka suka yi jiki kuma ragunan talakawa ba su yi jiki? Sai Abdullahi ya ce ai baba, na sayo ne na kawo inda kowa yake kiwo. Sai dai a matsayina na ɗan kaɗan amirul muminina, da zarar na zo da dabban sai ga wani ya kamo dabban, sai ce kai wannan dabban ɗan sarkin muminai ne, ya kai dabban ya ba shi harawa, ya ba shi wannan, wannan ta a'a wannan sai ɗebo ruwa ya ba shi. Kenan ana nuna dabbar kulawa don na ɗan amirul muminina. Sai na Umar ya ce to ka san abin da za a yi? Ce eh. Ya ce a sai da dabba aka sayar. Ya ce nawa nawa ka saya dama? Sai ya faɗi yadda ya sayi dabbobin lokacin da suke kankantar su. Sai ya ba sa uwar kuɗin. Sai ce ribar kai ɗin ka dawo baitul mali da shi. Don ai maka wannan don kana ɗan amirul mu'minin. Wannan su ne sai na Umar. Wai na wajen yan shi'a wai na akwai son duniya. Wannan kenan. Sannan kuma na biyar, Al-Hasan al-Basri ya ce sai na Umar akwai ranar da ya karanta wata aya, inna azaba rabbika lawaqi ma lahu min dafi. Lalle azabar Ubangijinka wallahi mai aukuwa ne, ba mai tunkuɗe shi. Sai na Umar karanta ayan nan da ya sai da ya jinya kwana 20 ana zuwa gaishe shi. Suna da tsoron Allah, ba su ɗau duniya da faɗi ba. Duk da Allah ya ba su sahabantaka, ya ba su duk wayannan abubuwan, suna ɗaukan kansu ba komai ba. Duk da an yi masa albishir da aljanna. Na shida, akwai shekarar da aka yi yunwa, ana kiran shekara Amul Ramada. Ramad toka ne, ana kiransa shekarar toka don ƙasa ya bushe, ƙura yana tashi kamar toka, ba ruwan sama. Shekara 18 da hijira. Sai na Umar rannan ya ga ɗansa da kankana a hannunsa, ƙaramin yaro, ƙaramin yaro da kankana. Sai na Umar ya fafari yaron, ya ce za ka sha kayan marmari alhali al'ummar annabi sun jikkata da yunwa. Shikenan yan ƙofar gida ne suka shigo suka ce ya amiral muminin, a gabanmu yaron ya tara ƙwallon dibino ne. Haka akwai masu neman ƙwallon dabino don kwalli. Shine ya bayar aka ba shi kankana. Abin sai na Umar ya bar ɗan ya sha. Kaga yana bincike akan gidansu. Ba wai kai kana tare da yara ka shigo ka ga takalmi sabuwa a kafar yarka ba ka san waye saya ba. Ka ganta da wani gele ko da wani himar alhali ba kai ka saya ba. Ko ka ganta da wani takarda Facebook alhali ba kai ka saya mata ba.
To haka sai na Umar yake binciken gidansa. Yaro ya shigo da alale a hannunsa, sai ka ce waye baka? Fa'ida kenan. Nukta na uku na ƙarshe rufewa. Sai na Umar dan Khattab ya yi wasiya wa Sa'ad dan Abi Waqas lokacin da ya ba sa jagorancin kwamandar yaƙi za ta fi Iraki. Sai ce ya Sa'ad, kada abubin nan su ruɗe ka, don na ɗaya ana ce maka kawun annabi, na biyu ana ce maka sahabin annabi. Kar wa duk inda ka ji an ce maka kawun annabi, sahabin annabi, ya sa ka riga doro. Sai ya ce masa kar wani ya ruɗe ka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba dangin kowa ba ne in ji sai na Umar, sai dai in shi yana bin Allah. Ko da mutum dangin annabi ne, amma in ba bin Allah to wannan ba dangin annabi ba. Ba haka annabi Nuhu ba, ɗansa na cikinsa da ya roƙi Allah kan ɗansa, Allah ce ya Nuhu innahu laysa min ahlika, ba ya familin ka. Kai da yau kuma ko ba ga annabi ba, ka bauta wa Allah, ka riƙe sunnar annabi, to kai dangin annabi. A Abu Lahab ba babban annabi ba, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya da baban annabi sallallahu alaihi wasallam Abdullahi Abu Lahab, amma ga sunansa a tambarin jahannama a Qur'ani, tabbat yada Abi Lahab wata ba shi kadai ba ma wa mar'atuhu da matarsa, ga wutar sa ya sula nara. Shi yasa ya ce masa dangantaka tsakanin mutum da annabi shine ya da'a wa Allah. Yace da shi kayi yadda annabi yake yi, ka bar abin da annabi yake bari. Yace wannan shine wa'azi na gare ka. Karshe ya ku bayan Allah, mu koyi tarihin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mu koyar da ita ƴaƴanmu, a koyar da ɗalibai ita, yara za su tashi tasowa nagartacce, za a samu tsiro masu kyau, tasowa na gari, wanda ya yi sako-sako da addini sai ya samu stabilizer, ya karanta tarihin sahabi, wanda ya zafi da yawa sai ya yi ƙasa, wanda yake da girman kai da faɗin rai sai ya dawo ya ce mutane ne ba su nemi ɗaukaka ba, sai Allah ya ɗaukaka su. Malamai suka ce in kana son ɗaukaka kar ka ce za ka nema da kanka, Allah ne zai baka. Kai ka ɗaukaka Allah, sai Allah ya mai ya ɗaukaka ka. Sai sa idan ka dubi ayoyin nan da ya zo a cikin suratul Luqman, wanda Luqman yake wa ɗansa nasiha, yake cewa ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim, ya bunayya kaza wala tusayir khaddaka linnas. Bayan ya kammala kaf, ya ce ɗana ka bi Allah, ka yi kaza, kar ka yi girman kai. Sai Allah ya ce wasaina al-insana biwalidayhi. Sai malamai suka ce abin da ayan nan take nufi shine shi Luqman yana gaya wa ɗansa ɗan ya bi Allah, sai Allah da ɗan kuma ya bi Allah, sai Allah ya ce wa ɗan kai ma ka bi babanka, wa wasaina al-insana. Da sa malamai suka ce ka koya wa ɗanka bin Allah, Allah ko zai koya wa ɗanka bin ka. In ka nuna wa ɗanka girman Allah, wayar Allah, ɗaukakan Allah, kana dukan sa wayo baba ka ce aka ce wayo Allah, ka nuna masa wannan, ka tura shi sai je ji kuma tunda ya ga girman Allah, sai Allah ce to wasaina al-insani biwalidayhi. Amma in baka nuna masa wannan ba, sai riga yi wa iyayensa rashin kunya, don ba nuna masa girman Allah ba, ba kai sa islamiya ba, ba kai sa tsangaya ba, balle ma ya san wasaina al-insani biwalidayhi. Wannan kenan. Sanin tarihin sabon annabi zai sa a ribaci sunnar annabi mai haske, sannan kuma a tsira daga cututtuka na shi'anci da khawarijanci. Saboda haka dole mu karanta tarihin sabon annabi. Mutane ne in ana baka tarihin su ba ƙananan mutane ba ne. Sai mu tsaya a nan. Akwai a damun dakatar da wasu abubuwa saboda aikin masallaci, cikin ikon Allah ayyuka yana tafiya, duk da ɗalibai suna maganar matsuwa akan ƙoƙarin dawa da karatuttuka. To akwai littafin da mun sanar a baya wanda insha Allah ta'ala in an dawo karatu su za a fara yin su. Akwai karatun da damu muke na Minhajul Mu'min tsakanin magariba da isha. Shi yanzu muna ƙoƙarin kammala shi a karatun zaure wanda ba a na'ura muke ba. A makon da zai biyo farko in Allah ya nuna mana rai da lafiya bayan layya, To majalisin zai dawo da karatu, amma akwai karatun da za mu yi a littafin Sunan a Turmuzi, Sunan Turmuzi. Sannan kuma akwai karatu da za mu yi a littafin Silsilatul Ahadith Sahiha. Saboda haka ɗalibai za su yi ƙoƙarin mallakar wannan littafi guda biyu, akwai Sunan Turmuzi, akwai Silsilatul Ahadith Sahiha. Sannan kuma akwai wayannan karatu ne wanda za a yi sa na'ura. Sannan kuma akwai karatuttuka da kuma shi za a yi sa ne tsarin karatun aji. To shi wannan shi da muka ɗauki littafin tafsiri wanda za mu yi amfani da littafin tafsirin Zadul Masir fi ilmi tafsir insha Allah ta'ala. Da kuma wasu abubuwa da zai ginu akan haka. Amma duk wanda suke ɗalibai ne za su yi ƙoƙari insha Allah ta'ala su same mu a zo a zauna a gaya musu sauran ƙarin shirye-shirye da yake kai. Muna roƙon Allah, Allah ya ba mu damuna mai albarka. Wa'anda sakamakon ruwa sun samu rashin abu da gidajensu da sauransu, Allah ya mayar musu. Muna roƙon Allah, tunda ba a yi noma masu yawa ba saboda halin da ake ciki na rayuwa, abin da aka noma kaɗan ɗin nan Allah ya sa albarka a cikinsu. Sannan kuma muna roƙon Allah ya ƙara mana lafiya, ya ƙara mana zaman lafiya. Kuma muna kira ga wayanda suke shugabanni, wayanda suke da yawu a faɗa, a yi ƙoƙari wayannan hali da muke ciki na rashin kasuwa, duk da abu ne wanda an yi da kyakkyawan niyya, amma a sake duba wannan lamarin a samu gyara a kai. Domin falillah alhamdu, tun da an dan rufe na dan wani lokaci, inda don kana fita da kaya ne, ai har yanzu ana fita da kaya. Kuma akwai wanda suke da dukiyoyi mai tarin yawa a kasuwan yana lalacewa. Saboda haka duk da akwai wurare da muka yi ta bi muka ba da shawarwari, kuma muna sake kira ga su wayanda jagorancin kasuwa yake wuyarsu, su tsaya su yi abin da ke kansu na wajibi. In ba za su yi su magance wannan abun a nan ba, sai ƙoƙari a samu jagororin gari wayanda suke can kololuwa sama, a tafi Abuja da tunda muna da wakilai da sauransu. Ba abun waya ba ne, don akwai dukiyoyi da yawa, miliyoyin dukiya yana lalacewa a kasuwan nan. A je a yi magana, in ya so a dubi yadda za a gyara lamarin, a yi ƙoƙari a zuwa buɗe kasuwar haka. Al'umma sun tagayyara, al'umma sun gaji. Kuma wannan in ba a yi ƙoƙari an samu matsaya kai ba, gaskiya zai shafi rayuwa mai yawa. Za ku wanda sai ya fita kasuwan ya kasa, akwai wanda kuma ya saya ya ajiye, an hana shi shiga ya cire. To a yi ƙoƙari a yi wannan maganar. In ya so ana son inganta tsaron kasuwan, to a gaya hukumar kasuwa ta ina ta kasa, sai ta gyara tsaron kasuwa. In ma gate ɗin ne ana ga sun yawa, ba za a iya ba su tsaro ba, sai a rage adadin gate, sai a rage adadin gate. In ya so a bar gate ɗaya a gabas, ɗaya a kudu, ɗaya a yamma. Dama can kudu babu, can abin babu kudu kai ko nan arewa ko a samu ko da gate ɗaya, in da ana sa masu tsaro biyar ne, a sa su zama 10, sai a rage adadin gate ɗin, sai a ci gaba da harkar kasuwanci. Ko a yi irin na Damaturu, a ita an zo an sa kawai ranar kasuwanta ne ba za a buɗe ba. To ma ko da buɗe Litinin da Alhamis sun kar a ci. Wannan yana da kyau ƙwarai da gaske. Ko kuma a yi salon da a in ana ganin ana sayar da abinci ne a waje, sai a ce to duk ƙauyukan da za su zo sayan kaya a nan gari, to ya kamata lalle lalle ne su zo da yan banga nasu. An gane ko? In sun zo sun saya, sai a tabbatar yan banga za su raka wannan kayan har zuwa wurin. Amma rufe kasuwa haka din gaskiya abun ya fara shiga wani hali mai tsanani. In kuma har yanzu ana ga wayannan duk ba zai warware ba, to ko da a ba da wani wasu awanni kamar 10 ko na makamancin haka ga waɗanda za su shiga, wanda yake so ya gyara wani kayan da yake lalacewa ya gyara, wanda zai ɗauka ya fitar ya ɗauka ya fitar. Akwai wanda an yi yunkuri da yawa ƙwarai da gaske, amma jagororin kasuwan gaskiya wallahi ba su tsaya tsayin daka da ya dace ba, ba su tsaya tsayin daka da ya dace ba. Domin akwai ɓangarorin da muka tashi muka yunkura, amma ba mu ga goyon bayan su ba. Kuma mun ba su tayin su haɗa tawaga a tafi Abuja, za mu raka su, har yanzu babu. Saboda haka ya kamata jagororin kasuwa wayanda suke ɗaiɗaiku yan kasuwa ku yi magana da yan uwanku, a je a zauna, ba wai a tada hankali ba, a dubi hanya ta maslaha, a haɗu da manyan gari a je a zauna, za a samu warwarewar wannan matsalar.
Duk da sun kulle shi, hukuma ta kulle da kyakkyawan niyya don samar da lafiya da zaman lafiya. To amma kar garin samar da lafiya da zaman lafiyan kuma ya zanto wai da ake nema wa lafiyar kuma su shiga wani hali kuma na rashin lafiyar kuma. To Allah ya ƙarfafa imani a zukatan. Musamman kun ga yanzu muna fuskantar layya. Buɗe kasuwa zai taimaka ƙwarai da gaske wajen abubuwan da ya shafi hada-hada. Wani ya je dan kasa abubuwan da zai samu, ya nemi dabban layya, ya nemi dan abincin da za su ci da iyalai, ko ba haka ba? Allah ya taimake mu, ya ƙara wa Janar Buhari tsawon rayuwa da albarka da tsayin daka akan gaskiya, ya kawar mana bala'i da fitintinu a ƙasar mu, ya ba mu lafiya da zaman lafiya, ya taimaki 'yan kasuwanmu da ma'aikatanmu da jagororinmu da shugabanninmu da iyayenmu, ya ji kan iyayenmu da kakanninmu da suka riga mu gidan gaskiya. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وارحم محمد وآل محمد كما صليت ورحمت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. قوموا الى صلاتكم يرحمكم الله.